Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 16.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkanmu da wannan yammaci, da fatan mun wuni lafiya. Ga kanin labaran da muke tafa da su. Rashin wuta ya fara sanadin mutuwar mutane a arewacin Najeriya. Yanzu haka shugaba Macron na ziyara a Morocco don ƙarfafa alaƙar diflomasiyya. Sannan Iran ta sha alwashin mayarwa da Isra'ila martani kan harin da ta kai mata. To madalla, yanzu kuma ga labarin bi da bi. Hukumar samar da wutar lantarki ta Najeriya ta ce tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta gaggauta shawo kan matsalar da ta haifar da katsewar lantarki a yankin arewacin ƙasar, duk da ƙalubalen tsaro da take fuskanta. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi na ɗauke da rahoto a kai.
Kimanin kwanaki 8 kenan da rashin wutar lantarki a galibin jihohin Arewa, abinda ya haifar da ɗimbin hasara ga kamfanoni da 'yan kasuwa. Amina Sabiu Lalo ɗaya ce daga cikin 'yan kasuwar da lamarin ya shafa.
To gaskiya dai asarar da na zuwa yanzu ba zan ma iya kiyasta ta ba, kuma ina siyar da kifi ne mai ƙanƙara da kaji frozen haka.
Masana makamashin lantarki irin Dr. Ibrahim Ɗanbatta sun alakanta matsalar da ta faru da barnar da aka daɗe ana wato rakun wutar lantarki a Najeriya.
Wata 8 an samu ɓata gari sun ɓata towa tun da uku, kaga wannan wata matsala babba ne.
Na yi ƙoƙarin ji daga hukumar dangane da kwanakin da za a iya ɗauka domin kammala aikin, sai dai hakan ya ci tura. Amma cikin sanarwar da ta fitar, ta ce tana aiki da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara kan lamuran tsaro domin taimakawa jami'anta da ke wannan aiki da kariya. Abinda muka tambayi matsanin tsaro Aliyu Umar kan ta inda jami'an tsaro za su iya taimaka wurin gaggauta kawo ƙarshen wannan matsala.
Tabbas matsalar na tsaro ne, amma abu ne da ya daɗe, maimakon su TCN ɗin su kula da haka ba su kula ba. Ya kamata a ce kowane wata akwai standard patrol wanda za su rinka bin hanyar nan. Ba za su ce ba kuɗin da za a ba ko da wani helicopter ne da ya rinka bin wannan hanyar ya ga ko akwai wani matsala a kai.
A yayin da mutane Arewa suka zuba wa sarauta Allah ido kan wannan matsala, hukumar ta ba da tabbacin cewa nan ba da jimawa ba za ta shawo kan matsalar. Ismail Karatu Abdullahi, Minna, RFI Hausa.
To har yanzu muna kan batun wutar lantarki, inda gwamnonin arewacin Najeriya da sarakunan gargajiya ke wani taron gaggawa don kawo ƙarshen matsalar wutar lantarki da ta baibaye yankin. Da yake bayani yayin taron a jihar Kaduna ta arewacin ƙasar kenan, shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya, Gwamna Inuwa Yahaya, ya ce ya zama wajibi mahukunta su ɗauki mataki don kawo ƙarshen wannan matsala. Gwamnan ya kuma jaddada cewa lokaci yayi da ya kamata gwamnati ta samar da wata hanyar samar da wutar lantarki a arewacin ƙasar a maimakon dogara da hanya guda. Da yake ana alakanta rashin gyara wutar da batun rashin tsaro. Yayin taron, babban hafsan sojin ƙasar Christopher Musa ya musanta batun cewa 'yan ta'adda ne suka hana kaiwa ga turakun wutar lantarkin don a gyara su. Babbar kotun ɗaukaka ƙara ta tarayya da ke zama a Sokoton Najeriya ta ƙara tabbatar da hukuncin babbar kotun jihar Kebbi cewa sarkin Gwandu na 19, Almustapha Haruna Jakolo, shine halastaccen sarkin Gwandu saboda ba a bi ƙa'ida wajen tsige shi daga karagar mulki ba. A bisa haka kotun ta sake tabbatar da hukuncin mayar da shi karagar mulki da kuma biyan sa ɗaukacin haƙoƙinsa. Faruk Muhammad Yabo na ɗauke da rahoto a kai daga Sokoto.
Tun a shekarar 2005 ne dai aka fara shari'ar a babbar kotun jiha da ke birnin Kebbi, wadda ta yanke hukuncin cewar ba a bi ka'ida wajen cire sarkin Gwandu na 19 Alhaji Almustapha Haruna Jakolo ba. Kotun ta yanke hukuncin a maida Almustapha Haruna Jakolo akan kujerar sarkin Gwandu a kuma biya shi dukkanin haƙoƙinsa. To sai dai a wancan lokacin gwamnatin jihar Kebbi ta ɗaukaka ƙara zuwa wasu kotuna guda uku da dukkaninsu suka bawa Jakolo nasara. Daga bisani aka sake ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli, wadda bisa wasu dalilai ta sake maida ƙarar a kotun ɗaukaka ƙara, wadda kuma kotun a yau ta sake jaddada hukuncin da babbar kotun jihar ta yi cewa ba a bi ƙa'ida wajen cire sarkin Gwandu na 19 Almustapha Haruna Jakolo ba. Mr. BC Onyenegbe shine lauyan sarkin Gwandu na 19 Almustapha Haruna Jakolo.
I am not surprised because this is the third time that we are winning this case.
Ya ce bai mamaki ba, domin wannan shine karo na uku kuma na biyu a ita wannan kotu da muka samu nasara. Na yi ƙoƙarin ji daga ɓangaren lauyoyin gwamnati a cikin kotun, suka ce ba za su yi magana ba. Na kuma tuntuɓi mai ba gwamnan jihar Kebbi shawara kan harkokin yaɗa labarai Yahaya Sarki, ya ce in tuntuɓi masarauta. A.
A inda sakataren masarautar Gwandu ya ce in tuntuɓi lauyan gwamnati Junaidu Bello Marshal, wanda kuma na kira bai ɗauki waya ba, na kuma aike saƙon waya babu amsa. Aminu Mayana na hannun daman sarkin Gwandu na 19 Almustapha Haruna Jakolo ya ce babu kotu ɗaya da ta sauya hukuncin nasarar da Jakolo ya samu.
Alhamdulillahi, mun gode wa Allah. Yanzu dai kotu dai ta tabbatar muna da nasarar da cewa shi His Royal Highness Al-Mustapha Haruna Jakolo, sarkin Gwandu na 19, ba a hitar da shi bisa ga ka'ida ba. So a gaggauta mai da shi bisa kujerar shi ta sarauta kuma a biya shi haƙoƙan shi.
Yanzu dai kallo ya koma sama a kotun koli wadda ake sa ran za ta yanke hukunci a ranar 25 ga watan Nuwamban wannan shekara. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To a wani labarin mai kama da wannan kuma, bayanai daga jihar Sokoto na cewa masu riƙe da sarautun gargajiya a masarautar Sabon Birni su 19 sun miƙa wa gwamnati takardar ajiye aikinsu. A wani taron manema labarai da masu riƙe da sarautar suka gudanar, sun ce sun ajiye mukaminsu ne don nuna goyon bayansu ga Sanata Ibrahim Lamido, wanda ya sha alwashin ƙalubalantar gwamnati da sakaci kan sha'anin tsaro a jihar. Sanatan, wanda shi ma ɗan jam'iyyar APC ne, yana ɗora alhakin ta'addancin da ke faruwa a jihar kan sakacin gwamnati, yayin da ya lashe takobin haɗa kai da masu riƙe da sarautun gargajiya don kawo ƙarshen matsalar. To yanzu kuma sai ƙasar Chadi, inda rahotanni daga ƙasar ke cewa sojojin Chadi sama da 40 ne suka gabu da ajalinsu a sakamakon wani mummunan hari da mayaƙan Boko Haram suka kai wani sansanin su da ke tsibirin tafkin yankin cikin daren jiya Lahadi kenan. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Sanarwar da fadar gwamnatin Chadi ta fitar ta ce mayaƙan Boko Haram sun kai gagarumin hari ne sansanin soji da ke tsibirin Barkaram da ke yankin tafkin Chadi a kudu maso yammacin ƙasar kusa da iyaka da Najeriya. Rahotanni sun ce da misalin ƙarfe 10 na daren Lahadi mayaƙan suka kaddamar da farmakin, inda suka ci ƙarfin sama da sojoji 200 da ke wannan sansani, kamar yadda majiyoyin yankin suka bayyana. Sanarwar fadar shugaban ƙasar ta tabbatar da mutuwar sojoji akalla 40, yayin da majiyoyin yankin suka ce adadin sojoji da suka mutu sun haura 60 tare da jikkatar wasu da dama. Majiyoyin sun ce maharan sun mamaye sansanin har zuwa wayewar garin Litinin, inda suka yi awon gaba da makamai da albarusai masu tarin yawa bayan ƙona sansanin ɗungurungum. Shugaban ƙasar Janar Muhammad Idris Deby, wanda ya kai ziyarar gani da ido da sanyin safiyar wannan Litinin, ya ƙaddamar da wata runduna da aka yi wa lakabi da Haskanit da za ta yi farautar maharan a duk inda suke.
Daga Chadin kuma sai Mali, inda gwamnatin ƙasar ke ci gaba da cin shashshaka wato a sakamakon ɓacewar shugaban ƙungiyar jami'an tsaron gidan yari na ƙasar Dauda Konate. Makusantansa sun ce rabansu da sanya shi a idanu ko kuma sake jin labarinsa tun ranar 25 ga watan da muke ciki na Oktoba. Iyalansa da abokan aikin suna zargin gwamnati da hannu a batansa, inda suke buƙatar ta yi bayanin inda yake. Rahotanni sun ce kwanaki kaɗan kafin batansa ya wallafa wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta, inda a ciki yake caccakar gwamnati kan rashin kintsi da kyawun yanayin aiki da ake fama da shi a gidajen yarin ƙasar. To ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya fara wata ziyarar kwanaki 3 a Morocco yau Litinin da nufin dawo da alakar ƙasashen biyu kan turba, inda ake fatan yayin ziyarar ƙasashen biyu su rattaba hannu kan jerin yarjejeniyoyin da za su yaukaka zumuncin su har nan da shekaru 30 masu zuwa. Umar Sani ya haɗa mana rahoto.
Ziyarar ta yau Litinin da ke zuwa bayan tsamin alaka tsakanin Faransa da Morocco wadda ya kai su ga shafe tsawon shekaru suna takun saƙa kan batutuwa da dama. Tun farko sarkin Morocco Muhammad na shida ya aike da goron gayyata ga Macron, wanda ya ce akwai fatan ƙasashen biyu su ajiye bambancin su a gefe tare da rungumar alaƙar da tun farko ta haɗa su don ƙarfafa ta. Rikici tsakanin Paris da Rabat ya samo asali ne bayan da Faransa ta bayyana matsayinta kan yankin na yammacin Sahara da ake takaddama kansa tsakanin 'yan tawayen Polisario masu samun goyon bayan Algeria da kuma Morocco. Yankin na yammacin Sahara wanda Spain ta yi wa mulkin mallaka da kuma shafe tsawon shekaru yana fafatkar samun 'yancin kai daga Morocco wadda ke kallon shi a matsayin mallakin ta. A shekarar 2020 ya ayyana yaƙi da mahukuntan ƙasar don ƙwatar 'yanci. A watan Yulin da ya gabata ne shugaba Emmanuel Macron ya bayyana goyon bayansa ga samar da 'yancin yankin da rufin wanzuwar zaman lahiya tsakanin ɓangarorin biyu da kuma Algeria daga gefe, sai Dai batun bai yi wa Maroko daɗi ba.
To an gaida Umar Sani. Gwamnatin Afirka ta Kudu ta alakanta mutuwar wasu yara shida da suka rasa ransu a farkon watan nan da cin wani abinci da aka yi wa feshi da maganin kwari mai guba. Ministan lafiya na ƙasar Aaron Motsoaledi ne ya bayyana hakan, yana mai ɗora alhakin wannan al'amari kan sakacin hukumar kula da abinci da magunguna ta ƙasar. Kafafen yada labarai na Afirka ta Kudu sun ruwaito cewa yaran shida waɗanda ɗalibai ne sun ci wani nau'in abinci da suka siya a shagon gefen hanya da ke garin Soweto kusa da Johannesburg. Tuni aka fara yi wa shagunan sayar da abinci na bakin hanya gwaje-gwaje don tabbatar da ingancin abincin da ake sayarwa da nufin kaucewa faruwar hakan a nan gaba. Jami'an tsaron gabar tekun Tunusiya sun gano gawarwakin bakin haure 16 a gabar tekun wato Malolesh, yayin da ƙasar ke ci gaba da fafutukar kawo ƙarshen matsalar kwararar bakin haure da ke addabarta. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Wani babban jami'in hukumar tsaron ƙasar mai suna Hussein Eddin Jababli ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa ba a iya tantance mutanen da aka gano saboda gawakin sun riɓe. Ko a watan jiya kaɗai akalla mutane 15 'yan Tunusiya ne suka mutu, ciki har da jarirai uku, sannan wasu 10 sun ɓace bayan da jirgin su ya nutse a gabar tekun ƙasar daidai lokacin da suke ƙoƙarin tsallakawa tekun Bahar Rum zuwa Turai. Kazalika an gano gawakin wasu bakin haure 13 da suka fito daga yankin kudu da hamadar Sahara a wannan wuri cikin watan na jiya. Tunusiya dai na fama da kalubalen bakin haure, har ma ake ganin ta mai gurbin Libya da ke a matsayin babbar tashar jigilar 'yanci ranar da suka fito daga wasu ƙasashe na Afirka domin neman ingantacciyar rayuwa a Turai.
Tuma Dalla, an gaida Shamsiya Haruna. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran Ismail Baki ya shaida wa taron manema labarai cewa ko shakka babu za su mayar da martani kan harin da Isra'ila ta kai wa cibiyoyin sojojinsu a ƙarshen mako. Tun a ƙarshen makon ne dai Iran ta bayyana barnar da harin na Isra'ila ya yi mata a matsayin 'yar ƙarama. Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, masanin siyasar ƙasa da ƙasa, ya bayyana haɗarin da ke tattare da sabon rikicin da ke neman barkewa.
Alhamis da ya wuce sun faɗi cewa za su kai hypersonic missile da kuma ballistic missile. Missiles ne wanda za ka ga cikin minti 12 za su iya kaiwa ƙasar Isra'ila. Kuma daga ƙarshe in aka je aka kuskure ya je ya fada ba kan wajen sojoji ba, ya fada kamar wajen nuclear ɗinsu ko kuma kamfanoni na oil and gas ɗinsu, wata na mai, Isra'ila kuma za ta iya dawowa da irin wannan martanin. Kuma in aka zo aka mai da irin wannan martanin, farko dai in aka taɓa oil and gas, mai zai fara tsada a duniya. In kuma aka kai hari ne wajen nukiliya, zai iya zamanto ya kashe kowa da kowa a nan wurin, saboda Iran yanzu ana iya cewa ta mallaki makamai na nukiliya, kuma ka san zai kashe mutane da yawa ne. So daga ƙarshe za kamata Amerika ta shiga. Na ji tana faɗi cewa a daina wannan yaƙin tunda kowa ya kai ma juna hari, yanzu a daina yi. Amma kun san yadda ta yi magana a wannan ƙasar Amerika ɗin, ba maganar ta za a yi amfani da ita ba. Duk abin da Isra'ila za ta yi amfani za ta yi shi ta ce ake yi. So a maganar Amerika kusan baya amfani yanzu.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, masanin siyasar ƙasa da ƙasa a Najeriya. Wani sabon rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna yadda yaƙe-yaƙe ya shafi rayuwar mata kaso 50 cikin 100 na yawan matan da ke faɗin duniya cikin shekaru 10 da suka gabata. Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce a yanzu kusan rabin matan da ke duniya na rayuwa ne cikin fargaba da tsoro ga kuma baƙin talauci, lamarin da yasa suke yi wa mahukunta kallon azzalumai. Ƙididdiga ta ce adadin mata miliyan 600 ne ke cikin wannan halin haula'i, kuma adadin na ci gaba da karuwa kowace rana yayin da yaƙe-yaƙe ke sake barkewa a ƙasashe. Wannan dai ba shine karan farko da Majalisar Ɗinkin Duniya ke fitar da makamancin rahoto a game da sha'anin rayuwar mata ba, amma kuma duk da haka babu alamar sassauci. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican Donald Trump ya jagoranci wani gangami a filin shaƙatawa na Madison Square a birnin New York a jiya Lahadi. Ga Abdullahi Isa da cigaban labarin.
Magoya Donald Trump cikin raha da farin ciki na furta kalamai na cewa Donald Trump zai gyara duk matsalolin da aka tunkara a wannan lokaci. Wannan na daga cikin alkawarin da ɗan takarar Donald Trump ya ɗau a duk lokacin da yake bayyana a gaban magoya bayansa. Hakan ma a lokacin wannan gangami a Madison Square bai kauce wa yin wannan alkawali ba. Magoya bayan Make America Great Again, MAGA kenan, sun yaba wa ɗan takararsu saboda niyyar kawo ƙarshen duk abin da gwamnatin Biden da Harris ta tsara da a ganin su bai haifar da ɗa mai ido ba. Ɗan takara Donald Trump ya ɗau alkawarin sake tabbatar da tsaro akan iyakokin ƙasar da nufin daƙile kwararar baƙi 'yancin rani. Donald Trump ya samu gagarumin goyon baya daga wasu fitattu 'yan ƙasar ta Amurka da suka zo don tallafa masa, irin su hamshakin attajirin na Elon Musk, Robert Francis.
Kennedy Jr. ko kuma mai gabatar da shirye-shiryen talabijin Carlson Tucker. Dukkaninsu sun bayyana fatan ganin Donald Trump ya lashe zaɓen, inda suka tabbatar da kuma jaddada masa cewa suna da yaƙinin ganin haka za ta tabbata.